Ana kira na Alhaji Alhaji, daga nan kuma tafiyar ta fara.
Cikin fina-finan da kai, wanne ka fi so kuma wanne ne ya ɗaukaka ka? Me ya ja hankalinka ka fara sana'ar fim?
A nan na girma, na yi wayo, na yi karatu har Allah ya kawo ni zuwa warhaka.
Daga lokacin da ka shiga harkar fim zuwa yanzu, akalla ka yi fina-finai sun kai guda nawa? Yanzu a cikin role ɗin fim, wani role ka fi so a baka ko ka fi jin daɗin yin shi? Misali a ce yanzu an sa ma kamara, an ce action, an ce ka yi role, misali ka fito a mugu, ya za ka yi?
Sunana Tanimu Akawu.
Hello viewers, it's yes Ambassador Nana Fatima Awal Shu'aibu. If you are new to this channel, you are watching Visual News, where we unveil hidden talent through the lens and pen. In today's video, we are introducing you the man you regularly see on screen, but you hear more from his mouth. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To, yallaɓai, masu kallon mu suna so san sunan.
To, sunana Tanimu Akawu.
To, Malam Tanimu Akawu, muna so ka faɗa mana takaitaccen tarihin rayuwar.
To, na riga na sha faɗa, ni dai haifafen cikin garin Jos ne. Yan uwana da iyayena duka a nan Jos suka haife mu. A nan na girma, na yi wayo, na yi karatu har Allah ya kawo ni zuwa warhaka.
Me ya ja hankalinka ka fara sana'ar fim?
To, abin da ya ja hankali na a lokaci ba zai ba mu dama mu ce za mu faɗa ba, amma ni tun da na taso ni mai sha'awan kallo ne. Kuma kafin in fara harkan fim na yi aikin sinima. Daga aikin sinima ne kuma Allah ya jawo kuma na karkata na shigo harkan fim ta sanadin Alhaji Yusuf Khalid da Suleiman Sa'id. Allah ji kansu da rahama.
Daga lokacin da ka shiga harkar fim zuwa yanzu, akalla ka yi fina-finai sun kai guda nawa?
To, da dai ina lissafawa, amma yanzu gaskiya ba zan iya faɗan ko guda nawa ba ne, amma gaskiya za su fi kamar 50.
A cikin fina-finan da kai, wanne ka fi so kuma wanne ne ya ɗaukaka ka?
Wanda ya ɗaukaka ni a Dafa'i ne, wani fim na Alhaji Yusuf Khalid, a nan na fara samun suna. Ana kira na Alhaji Alhaji, daga nan kuma tafiyar ta fara.
To, yanzu a cikin role ɗin fim, wani role ka fi so a baka ko ka fi jin daɗin yin shi?
Duk wanda aka bani ina iya takawa, ba irin role ɗin da ban yi shi ba.
A cikin wayanda ake baka, wanne ka fi son yi ko ya fi ka fi jin daɗin yin shi?
To, wanda na fi jin daɗinsa gaskiya a yanzu dai ba kaman Darasi da Gidan Sarauta.
To, yanzu muna son misali a ce yanzu an sa ma kamara, an ce action, an ce ka yi role, misali ka fito a mugu, ya za ka yi?
A wannan ai ba sai na kwatanta wannan ba, an sha min irin wannan. Ni dai na riga na sani Allah ya min baiwa, duk abin da aka bani zan taka daidai gwargwadon iyawata. A'a, ba zan iya kwatantawa haka ba, saboda ba kyamara ba ce a gabana.
To, yanzu za ka faɗa masu kallon mu nasarori nawa ka samu daga fara fim zuwa yanzu?
To, shi duk abin da kake a rayuwa kana neman nasara ne. Na samu nasarori daban wanda ba za su irgu ba. Haka kuma na samu tsokaci wanda shi ma ba zai irgu ba.
Amma za ka iya lissafo mana kaɗan daga ciki?
Kaman wanne?
Kamar nasarorin da ka samu da kuma tsokacin da ka ce ka samu.
Eh, nasarori shine duk ka fito duniya ta san ka, duk inda ka je za a yi mu'amala da kai ba tare da ana shayi ba. Shi kansa wannan babban nasara ne.
To, Malam Tanimu, ka san cewa rayuwa akwai ƙalubale, ka faɗi nasarorin da ka samu, yanzu za ka faɗa masu kallon mu kaɗan daga cikin ƙalubalen da ka samu daga lokacin da ka fara fim zuwa yanzu.
Eh, ƙalubalen suna da yawa, amma kamar abin da ba zan iya mantawa ba ko abin da ke ci mun tuwo a ƙwarya. Kaga yaron da kai jika da shi ina kiran ka da wani irin suna saboda kana fim. Sai kuma yaro da ya zo a matsayin masoyina har ya cuce ni ya sace min mota. Har in koma ga Allah ba zan manta da wannan lokacin.
Muna so masu kallon mu suna so su ji shawarin da za ka ba wa samari akan su daina zaman banza.
To, shawara zaman banza da dama bai yi ba. Abin da nake kira da samarinmu, su dage su yi karatu. In karatu bai samu ba, a nemi abin yi. Shine yake kai mutum ga tudun nasara. Amma shaye-shaye ko zaman banza ba zai taɓa kai mu ga nasara ba gaba ɗaya a cikin al'ummarmu. Wannan shine.
To, wani kira kake da shi ga iyaye akan su sa su koya wa yaran sana'a kuma su tabbatar ba sa zaman banza, su ba su tarbiyya?
To, kira da zan yi iyaye, dole in Allah ya baka zuriya ka sa ido a kai, kana addu'a. Dan abun ba wai yin mutum ba ne. Sai kana addu'a. Ɗan yau ba a iya mar. Amma in kana addu'a, Allah zai shiga cikin lamarin ya taimake ka. Insha Allah.
Mun gode.
To, ni ma na gode.
What a captivating stories. As you have heard from Alhaji Tanimu Akawu, we hope you enjoy every bit of the interview. Don't forget to like, share, and subscribe to Visualist. See you in our next video. Bye.